Hello, everyone. We're back. Hello, guys. We're back, and hopefully Namenj is here. Let's see. I can't find him. Namenj, na'am. Salam. Hopefully we get to see Namenj in yet. Barka da dare, 'yan uwana. Amma wannan network ɗin dai. So hopefully we get to see him now. Ɗazu sai yawwa gashi nan. Yanzu zai yi yawwa. I think we've gotten him, hopefully. Ah, oh yes. Namenj, hi.
Hi.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Where are you connecting from? Kano, Abuja, Lagos, where?
Ibadan.
Really?
Yeah.
Are you based in Ibadan?
Yeah, I was born in Ibadan.
Really? So you're a Yoruba stroke Hausa boy?
No, I'm not Yoruba stroke Hausa. I'm fully Hausa.
Oh, really? But you, well, you know, because you grew up in Ibadan, it's actually, you have that in you as well.
Yeah. Yeah. Yeah, I have siblings Yoruba, as in step brothers, step sisters Yoruba.
Okay. Allah sarki. So ina wuni?
Ina gajiya, an yini kalau.
Lafiya. Lafiya lau, alhamdulillah. So tell us a little about you.
Masha Allah.
I know a lot of your fans are here. Na fara ganin heart, na fara ganin a heart, heart, heart. Eh, fa, ‘yan matan aji.
Yes, sir.
Okay, so tell us a little bit about you.
Okay. My real names are Ali Jubril Namanjo.
Okay.
I was born in Ibadan. I grew up in Ibadan. I schooled in Ibadan, but I finished my secondary school, Maiduguri, Borno State.
Okay.
Yeah, Thanawiya to Sheikh Ahmad Abul Fatahi.
Na'am?
Thanawiya to, there is this secondary school, Thanawiya to Sheikh Ahmad Abul Fatahi, Maiduguri.
Okay, Maiduguri.
Yeah, I finished from there. I finished the secondary school.
Okay.
Yeah. So after that, now the
I think your network. Eh.
Kina ji na?
Eh, ina jin ka yanzu, eh.
So after that, I did College of Art and Science. That's CAS Kano.
A Kano, okay, eh, na san CAS.
Yeah.
Okay, so let's speak in Hausa. So yeah, me yayi motivating ɗinka har ka fara waƙa? Because na san, I think 2 years ago I saw your first video of some covers that you did. And I think you were trending on Explore. I was like, "Oh, okay, this is a nice sound." So yaushe ka fara waƙa?
Eh to, na fara waƙa tun 2012. Amma officially na fara waƙa 2015.
Okay, so kamar 6 years ago kenan.
Yeah, kamar 6 years ago, yeah.
Okay. So why we brought you here is for you to come and defend men.
Okay.
Yes.
Okay, I'm here.
Da ke na fara haɗuwa. Da na aure ki tuntuni.
Da ma da ke
Yawwa. Da ma da ke na fara haɗuwa.
Da ma da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tuntuni, zama da ke akwai ƙaruwa.
Oh yeah. You have an amazing voice. That's amazing.
Thank you. Na gode.
Yes. So yes, Why do men say that?
Thank you. Oh God.
We're putting you on the spot.
I don't think it's just a phrase. So anything that, as in, if you want to like convince her that yeah, you really want to, you understand, you really want to spend the rest of your life with her. So You have to give her all those, you understand now, all those.
No, I don't understand. I don't understand. Because yadda kuke yi na mensch, you would say lyrics ne kawai a gaya mace, wallahi da a ce ke na fara haɗuwa da ba zan auri matata ba, da ke na fara haɗuwa da yanzu na yi aure, and then it takes forever for this man to commit.
You are
You know? Ka gane? So what is the problem? Me ne matsalan ku?
Eh, to matsalan mu, kin ga a wannan al'amari, kin gane ne?
Eh, sai fa al'amari.
A wannan al'amari A wannan al'amari ba zan iya cewa matsalar mu ba. Ba zan iya cewa matsalar ku ba. Duk za a iya cewa duka kamar matsalar mu da ku ne. Kin gane ai?
Okay.
Saboda kin ga a wannan 21st century relationship now is somehow like this, you get? Kin gane, duk ƙarya duk ƙarya ƙarya ne kawai, you understand? So kin gane ne?
Haka.
So you understand? So zaka je wajen mace ne kawai ka je ka ce mata, "Kai, ni fa ina son na aure ki." You have to give her some flows now, you get now?
Haka.
So now the flows now, so you give her some flows, she agree with you. So that's it. Amma ya rage naka idan kai ka yaudare ta wannan da maza akwai masu yaudara, mata ma akwai masu yaudara gaskiya. To duka ba wanda bai da laifi, kin gane?
Haka, gaskiya ne.
Shine To shi akwai abin da okay.
Eh, but
Ina jin ki.
What is stopping men from commitment? What is stopping men from commitment?
From commitment?
Eh, you know,
I think I think it's not. Na gane abin da yake nufi. To abin da nake gani shine a nan is sometimes if the background, as in if the background of the love is not that strong, there will be a very big issue, a very very big problem. You understand? So when you start your relationship with the girl, you have to come out and even if you said, "Okay, oh, da ke nake son na ƙarasa sauran rayuwata, da ma da ke kaza kaza kaza," you have to make you have to you understand? You have to make it real, you understand? Ba wai zaki mutum zai zo ya dinga faɗa ne da baki ba. Ke ma da ke ma a ya kamata ki gane cewa fa a'a, wannan fa duk maganganun da yake fa, in abin da zaki iya ɗauka ne zaki ɗauka. Yanzu ya kamata a ce mata sun riga sun gane, kin gane yayi? Idan akwai magana, namiji yana zuwa gaban mace haka yana fara mata magana, ya kamata ta gane cewa fa wannan fa this guy is a player or this guy is here to stay. Kin gane ai?
Matsalar shine wasu sun yi nazari fa, wasu are so good da in ya zo ya miki magana, what I've realized with samarin yanzu, zaka ga wani sa'ilin har sadaki suna bayarwa fa. They za su je su gaida iyaye, eh, they will go and greet your people, oh, za su je su gaida iyaye, za su dan ɗau sadaki haka su kai. And sai kawai ka ji.
Malama, baran gaya miki wani abu guda ɗaya.
Haka.
Kin ga a wannan zamanin da muke ciki, ƙarya yayi yawa.
Eh, haka, gaskiya ne.
Ƙarya ne kawai, that's the main problem kawai, ba wani kwane-kwane, ƙarya ne kawai. Ƙarya ne kawai. Everybody wants to belong kawai, shine kawai. Ni I want to marry very ready-made man, you understand?
Haka.
Kai ma kana son ka ga ka aure mace katuwa mai komai komai ya ji and everything, you understand? You understand?
Astagfirullah.
I sometimes you understand? Sometimes if you don't have money, you understand, you use other, you understand, other means to get her attention, you understand?
Flows.
Other flows to get her attention. Ita kuma idan ita wawiya ce, she will just fall for it, you get?
Wallahi wani sa'ilin ma ba wauta ba, because people are desperate for love.
So
Ka gane? So sometimes kai da kake gefe Eh.
Kin gane ne? Kin gane ne? Abin da yake faruwa a nan shine ko matan ne sun riga, abin ma in kika duba daga gida ne, yarinya ta kai shekara 10 sha 20, kina jina, 21, 22, an matsa mata a gida ta yi aure, ta yi aure, ta yi aure, ta yi aure, ta yi aure.
Ina ji.
So shi sa duk wata ita ma so take ta yi auren. So an matsa mata, babanta zai iya ce mata, "To idan fa nan da shekara ɗayan baki kawo miji ba, gaskiya za a samu matsala, zan haɗa ki da Malam Tanko ko Malam Kabiru wanda yake mana sallah." Kin gane yayi? So ita ma to duk wanda ya zo da ɗan daɗin ba
Za a haɗa ta da liman.
Duk wanda ya zo duk wanda Za a haɗa ta da liman.
Wai, astagfirullah.
To kin ga duk wanda ya zo da daɗin baki, Ya daɗin baki da ƴar da shi da motar shi, even though in ma bai da mota zai ɗan Kin gane, ita ma Allah Allah ba ta son a haɗa ta da wancan ɗin, sai ta sauri ta auri wannan ɗin, ko a irin auren kashe wuta, ko ya ake kira ne da Hausa, ko in aka zo aka aure, saboda kin aure shi ne ba wai dan kina son shi ba ne ba kika aure shi, saboda kin irin kin guji wani matsala ne haka, kina son ki dan abin nan irin kin, how do I even put it, kina son ki kare ki kare yawa dai, ki kare yawa dai da shi ne kawai a aure shi.
Haka, haka. Haka. Sosai. Haka sosai. Haka, haka. Haka, haka. Haka. I get it. Haka.
To kika zo aka zauna tare da shi, aka zo zaki zo ki gane cewa a nan zaki gane cewa fa wannan kwanko ne fa, ba fa abin da ma yake da shi.
Haka, haka. Haka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kin gane abin da nake nufi? To a nan inda ake samun matsalar daga gida ne, din daga gida ana takurawa mata, ba iyaye sun riga sun manta cewa komai lokaci ne, aure, mutuwa, arziki, wannan duk lokaci ne, haihuwa, arziki, abin nan lokaci ne.
Na gane. Haka, haka,
To iyayen mu sun riga sun manta, yarinya ta kai ta gama university, a matsa mata sai ta fito da miji, a matsa sai ta kawo wani, tana kawo shi baban zai ce a kaza kaza kaza, za su iya kawai a daura auren.
haka, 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 Haka. It's true.
Aka ɗaura auren shekara, wani sa'in shekara ma ba za a yi ba, wani sa'in sati 2 ma za ta dawo gida.
Haka.
Za ta iya cewa ko ƙazami ne, ko wari yake yi, bata gane shi ba, ko bai wanka, bakin shi kaza kaza.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
You know that kind thing na, you understand? Za ki ga irin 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 excuse din da za ta dinga kawowa, za ki ga cewa to in ma yana da wannan abin ma, tunda kina son shi, ki gaya mishi mana.
I get, I get. In dai kana son mutum, haka gaskiya.
Yawwa, yake ce mishi okay, a mai gida o, bayan da za ta ce bakin ka na wari dai, kin gane ne?
Yes, okay, let's talk about this, Namenj, now that we're here. How would you tell a girl that her mouth is smelling without offending her, now that we're here? As a guy.
Okay. Ina ganin akwai perfume na baki ko?
Astaghfirullah, perfume. So if there was no, there's no perfume. There's no perfume.
Akwai fa, ina ganin akwai fa wanda za a dan fiffesa. Ko ka so mata Oral B ko wannan, ko irin kayan shopping ɗin nan, ko ya ka so mata irin katan Sensodyne ake ce mishi ne, na san sana da use sha.
Eh,
Dan so ka ta tambaye ka, "Baby, ya wannan makilin din?" Ce wallahi yana da kyau sosai. Ko abin da za ka gaya mata kenan. In ka zo washe gari ka tambaye, in ka zo washe gari ka tambaye ta, "Ya ki amfani da wannan makilin din?"
eh, but
In ta ce bar a ki amfani da shi mana, yasa ban jin kanshi shi a bakin ki.
Ah, to kai banda abin, astaghfirullah, banda abin ka dama kullum zaka zo zance sai ta yi brush.
A kin san wannan irin makilin ɗin nan da suke da kyau. Ina ganin suna last 24 hours ne, ko ina ganin ko 12 hours ne, kin gane?
Haka.
Idan mutum ka in ka wanke baki da su.
Na 24 hours za ta yi bacci, za ta tashi, za ta ci abinci, still breath ɗinta ya zama na fresh.
A
I feel like
akwai kaga wani ya ce akwai mouth spray. Mouth spray dai na you go.
eh, akwai mouth spray.
Eh, to kin ga sai a ba ta dinga fi in za ta shigo, in za ta fito zance, mu muna kiran zance taɗi a nan. In za ta fito taɗi, in za ta fito taɗi kawai ta ɗan fesa.
Haka, of course, taɗi.
Yauwa, shine kawai.
Haka, haka. Okay. That's good.
Amma amma ni gaskiya mace mai warin baki me za a yi da ita?
So, Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah sarki. Wasu ai ciwo ne.
It don't make sense na. A gaskiya ciwo ne gaskiya.
No, but what haka, haka, haka.
Gaskiya.
So let's go back to what brought us today. Music. So what motivates you?
Okay.
What motivates your lyrics? Like the last one you just did. Ta mene tunanin me kake yi da ka rubuta Dama, Dama.
To kin gane ne, wannan waƙar nan na rubuta ta like 2 years ago.
Okay.
Na rubuta waƙar. So I was in love with one girl.
Okay. Where's the girl? Where's she?
Suna irin da to ta kusa aure yau.
Oh, yo, Allah, Allah sarki. What happened? Allah sarki, wayo, Namenj. What happened?
So it just happened. Kin san irin is circumstantial. So Allah aka Allah ya yi. Ya muka iya.
Allah sarki. Okay, so yeah, you were in love.
Kin san kin san kin san a yanda tsaya ki ji yanda kuke ganin kamar maza suna yaudara ku, mu ma mata suna yaudarar mu fa.
Eh, Allah.
Big time, big time yaudara.
Eh, eh,
Ba kya za ki ga wayar yarinya, za ki ga sunan mazaje kala kala, a ce kwando, wani a ce an a wani a shopping a Shoprite aka haɗu da shi, a sa min Shoprite one.
Wani kuma in Makilin ya siya mata ya ce Makilin, Makilin one. A ba kun fi ma gara mu ba.
Haka, gaskiya ne.
To kin gani ba?
Haka.
So wani sa'in ne wani sa'in in kika duba kika zauna kika bincika kika gani ko za ga yarinyar da ma aka yaudara ma zai iya ma ta yaudara an ne a baya, Allah ya kama ta.
Gaskiya ne. Haka. Haka, gaskiya ne.
Kin gane ya? So Allah ba ma sai an je lahira ba, a duniya ma sharp sharp ana akwai ana yi sharp sharp.
Eh. A dama yanzu ai sharp sharp da kayi abu Allah yake kama ka.
No time, you get. To kin gani ba?
So ka
To na cin dukkan mu muna da matsala. So wannan yarinyar dai, okay, wannan yarinyar dai ba muna soyayya ne da ita, amma muna dai soyayya.
Haka.
So da ƙarshe dai irin gaskiya ni ban tashi aure ba. Kin gane?
Na gane.
Ban tashi aure ba. To shi to ita kuma she want to settle down, you understand? But ni kuma gaskiya ni music na sa a gaba yanzu.
Haka. Of course.
I was just want as in music na sa a gaba na shi ne.
Haka.
So iyayenta suka ce, even though ma ban ma je na tambayi iyayen ban ba, iyayen ma ban sani ba, irin soyayya nan ne, ko kin fahimce ni, ta matsa dai.
Na gane.
Ya aka ya ra'ayi ne, ya ka turo mana kaza kaza. Nake ce mata, ke zaki iya dan haƙura, ba wai ba na son ki, ki dan bani time, you understand? We understand each other, kaza kaza, kawai shine kawai. So lokacin ne dai kawai haka dai ina rubuta waka. Ni kuma ina rubuta waka gaskiya, kin ga kamar Asabar da Lahadi na fi rubuta waka, saboda ina aiki daga Monday zuwa Friday, akwai aikin da nake yi. So Asabar da Lahadi ina da time haka, zan zauna in rubuta waka. Ina da abin recording, zan yi recording, za a turo min da beat, zan yi recording da kaina. So akwai masu yin mixing. So wani sa'in in na zauna haka kawai dai, wani sa'in duk waƙoƙi na kika ji waƙoƙin nan irin original songs ina irin kaman irin from experience ne.
Eh, na gane. Na gane.
A kawai dai irin wani sa'in ina waka, in na ji duk yanda ta irin yanda kamar alal misali muka gama hira da budurwa ta haka, duk yanda na ji daɗin hira da ita ɗin nan, zan iya mai da abin into music.
Na gane.
Kin gane ai?
Na gane.
Zan iya mai da abin into written. I will just like compose it down. Zan iya ɗaukar wayata kawai in ta rubuta, idea zai ta zuwa min, kawai in ta rubuta dai kala irin baituka na soyayya dai in rubuta kawai in bar shi kawai. To duk lokacin da nake son na yi waka, na ce kai ina son na yi waka, aka turo min da beat haka, kawai sai dai kawai in je in duba lyrics, a wannan gaskiya wannan.
Na gane.
Kuma ni a rayuwata na fi son na yi waka ta ban kwana, irin sad song din nan gaskiya.
Haka. So can you sing as Dama? Can you sing from the beginning wurin da aka ce "Baby ina kwana"? I really like that, from that to where?
Okay.
To Dama. Yes. I'm sure people will want to hear live music, right?
Okay.
Yan aji masu so su ɗaga hannu. Somebody said love na scam.
Baby Ina kwana, baby ina kwana, baby ina gajiya, shin kin tashi lafiya? Rabar raina, soyayya da lafiya, nake miki kin jiya, tabbas kin iya soyayya. Rabar raina, dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure titini, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birge ni. Dama da ke na fara haɗuwa, da na yi aure tintini, zama da ke akwai karuwa, hakika ni kina birge ni. Wayyo, soyayya na da daɗi, lobayya na da daɗi, amma da ke tafi daɗi, wayyo. Okay.
Oh, that's fantastic. That's really good.
Good.
Yes. So let's talk about your collaboration with Hamisu Breaker.
Thank you.
Why Hamisu?
Okay. Presently dai yanzu ina under management ne. Record label ne ana ce musu, ana kiransu Empower Africa.
Haka.
So wannan Empower Africa din suna da wani artist da ya fice haka, ana ce mishi Joe Boy. Okay, we are irin kaman label mates na irin the same record label muke da shi ne.
Na gane.
So mun release sabon waka, mun releasing waka Rayuwata.
Na gane.
Den fata na, den waka nan ta uku da muka zo muka yi release yanzu Dama, suka tambaye ni suka ce ya kamata ne feature a arewa.
Sai nake ce musu ni dai na fi son da ya feature wanda yake da akwai abin da ake kiran shi, akwai abin da ake kira numbers. Kin gane ai? Ba wai popularity ba, numbers, wanda yake da numbers irin kamar yana da YouTube numbers haka, Apple Music numbers, Spotify numbers, shi nake son na feature. Because ba za ka yi kashe kuɗi kai feature ɗin mutum ba, at the end of the day you don't have the numbers, you understand?
Haka, it's true, It's true.
Kin gane? Sai wani, akwai wani yana daga cikin team ya ce ai akwai wani ana ce mishi Hamisu Breaker. Ni bai ma zo ma zuciya da bai ma zo raina ba a lokacin, ce ah, yeah, Hamisu Breaker. To akwai wata, akwai wannan waƙar nan dama na riga ma na gama ta ma ni kawai. Na ma riga na gama na recording ɗinta, ina da waƙoƙi ma da yawa da na yi da su kamfanin, na riga na ajiye. Sai suka ce in zaɓo guda ɗaya. Kawai na koma kawai na ce a ni dai ba zan dai waƙa da Hamisu Breaker waƙa irin slow music ba, bari mu yi dance music. Sai na je ɗauko wannan dama na yawa, yan ɗauko dama ɗin na ce musu gashi. In ce to suka ga suna ji suka ce a gaskiya ta yi, sai suka tura mishi shi ma ya recording. Ya recording. Akwai wani ake ce mishi E Kelly, shi ya yi mixing ɗin, shi ya yi mixing ɗin waƙar.
Na gane.
Ana gama ni ma aka turo min na ji na ce a gaskiya ya yi ƙoƙari kawai. So sai muka ajiye ranar da za mu yi shooting ɗin a Kano, muka yi shooting a Gusto Restaurant.
Oh, but it looks wurin wani ina ne, a ina, wani restaurant?
Gusto.
Okay. Wurin ya yi kyau sosai kamar a Turai.
Gusto Restaurant a nan Nasarawa yake.
Okay. Gaskiya ya yi kyau.
Kano,
Let's talk about the kamar yarinyar da kuka yi waƙar da ita. Wace ce? I think your network or my network, I don't know which one, my network or your network is Wallahi kamar a Turai kuwa, I hope it's not my network. Hello? Bruce, yes, so let's talk network ɗinka. Hello? Namenj? Namenjo, Namenjo. Hello, Namenj. I think your network has issue. Let's see if we can reconnect with you. Yeah, oh, ya tafi. So I don't know. What I'll do is I'll save this and we'll